A bi umarnin Annabi Muhammadu sai a zauna lafiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina macen da take fita gidan mijinta ta je anguwa ba tare da ta tambayi mijinta ba, ba tare da ta nemi izinin mijinta ba, ko kin san irin musifan da ke bibiyanki? Ko kin san irin musifa da bala'in da kike samu? Annabi ya ce, duk macen da ta fita gidan mijinta ta tafi anguwa ba tare da izinin mijinta ba, Annabi ya ce tun fitanki mala'iku na tsine miki, har dawowanki mala'iku na tsine miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin ga kin fita a cikin tsinuwan mala'iku, kin dawo a cikin tsinuwan mala'iku. Wannan wata iriyar musifa ne. Haba mata masoya Annabi Muhammadu, ku rinka tambayan mazajenku. In sun bar ku sai ku je anguwanku, in ba su bar ku ba ku zauna domin ku samu ganimantuwa da aljannan da Annabi ya ce ku nema a ƙarƙashin ƙafafuwan mazajenku. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana. Matan da suke irin wannan aiki, ɗanyen aiki, Allah ka shirye su saboda matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.